Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Harijar Yarinya kashi na 11. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Ni ba bari ka ji, Zara ko 'yar daba ce zan aure ta. Sabida masifar son da nake mata. Ba za ka gane irin son da nake mata ba. Muna nan da kai, wata ran zan kira ka ka ji na ce ka zo, ka zo, Zara ta haihu. Kuma ka san ba a haihuwa sai da soyayya. Wata dariya abokin nasa ya kece, ya ce to shikenan mai kuɗi, ina sauraron jin wannan ranar. Don zan yi matuƙar farin ciki da jin wannan rana. Allah ya kai mu lokacin. Amin ya ce, ko kai fa, da tun farko abin da ka ce kenan, ai da ba ta kai ga mun zauna muna wannan cacar bakin da kai ba. ‘Yan kai amarya sun kai Zara ɗakin mijinta. Gida ne matsakaici mai bedroom ɗaya da falo, da banɗaki guda ɗaya da kicin da sai ɗan filin tsakar gida ɗan matsakaici haka. Kaya kuwa an zuba wa Zara na gani na faɗa. Don wasu kayan ma sai dai dawowa da innarta aka yi, babu gurin da za a zuba su. Bayan kowa ya watse an bata daga ita sai ƙawarta Saudat. Ta kalli Saudat tana, Saudat, kin ga gidan nan ko inda yake? Gaskiya bai kamata a ce ni ce a cikin wannan gidan ba. Sai ta ce, haba Zara, ya za a yi ki ce ba za ki zauna a wannan gidan ba? Shi fa gidan aure komai ƙanƙantarsa yana da ni'ima da kwantar da hankali. Yanzu duk inda kika shiga, duk rashin mutuncin mutum, iganki ya san cewar ke mai aure ce, kuma zai girmama ki, zai daraja ki a matsayinki na matar aure. Saudat ba za ki gane ba, wallahi yau inda a ce mijin da nake so aka aura min, ba wannan gidan ba, idan ɗan kurkuku guri ne, ke ba kurkuku ba, idan a filin Allah za mu ringa kwana ko kuma a cikin jeji, wallahi haka ba za ta dame ni ba. Sabida ina son sa, ina kuma ƙaunarsa. To amma ya za a ce gashi shi wannan ba son sa nake yi ba, ba kuma ƙaunarsa nake ba, gashi matsiyaci. Yau inda a ce ma mai kuɗi ne, na ce ko don kuɗinsa ma na zauna da shi. To wallahi tallahi muna nan da ke, ki rubuta ki ajiye. Ba zan rufe wata ɗaya a gidan nan ba. Dole ma mai kuɗi ya sake ni, ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, wallahi sai mun rabu. Duk nacinsa sai dai ya yi ya gama. Haba Zara, ya kike cewa haka? Yanzu fa mijinki ne, yana da kowanne iko da ke. Kuma shi rabuwar aure nufi ne na Ubangiji. Duk sanda kake yi aurenka ya mutu, idan Allah bai so ba, sai ki ga bai mutum ba. Amma ana zaman lafiya, ana mutunta juna, lokaci ɗaya idan Allah ya yanke zaman, sai ki ga an rabu ba tare da faɗa da tashin hankali ba. Ki gode wa Allah Zara, ke Allah ya baki mijin da za ki kika aura. Mu kuwa fa, kina ganin mu sai garari muke yi a gari, babu mashanshani. Ni dai wallahi ko ni na samu kamar mai kuɗi, tun yaushe zan yi wuf da shi. Wani baƙin ciki ne ya zo ya tunkare wa Zara maƙogwaro. Ki wuf da shi. Lalle ma Saudat ke baki da hankali. Kin kalli kuwa yanda mai kuɗi yake? Ta ce na gan shi mana. Ai ba laifi, wallahi mai kuɗi yana da kyau. Kuma gashi da hankali. Kin ga ko idan kuka zaman ku, gashi inda ike masifar son ki. In kuka zauna ba ƙaramin riba za ki ci ba. Don Allah Zara ina roƙonki ki zauna lafiya da mijinki. Wani mugun tsaki ta ja, to shikenan kya yi da wani, amma ba da ni ba. Shi yasa wallahi ni ba ma so ke na so ki zauna ba. Ni na fi son Shukura ta zauna, saboda ita na san kar-to-kar ce, ta san ni na san ta. Don haka ita na san ra'ayinmu ya zo daidai, za ta bani shawarwari akan yadda zan zauna da mai kuɗi. To ni wane irin shawarwari nake ba ki yanzu Zara, dan ina gaya miki gaskiya shine abin tashin hankali? To ai shi kenan.
Suna cikin wannan kucika ku riƙe ɗin suka jiyo sallamar abokan ango sun shigo. Ai ko Zara ta kuma buɗe idonta tar, ta buɗe mayafin da yake kanta. Saudat ta yi sauri ta lulluɓe mata, bige hannunta ta ce, "Ƙyale ni, wallahi ba inda zan takura kaina, haka kurin a lulluɓe mini fuska in rasa inda zan yi da ita, in rasa ta inda zan ja numfashi, ƙyale ni kawai." Suna cikin haka sai ga mai kuɗi ya shigo har cikin bedroom ɗin. Ina ta washe baki kai ka ce wanda aka yi wa albishir da aljanna. A'a, amaryata, masoyiyata, abar ƙaunata. Da fatan dai kina lafiya. Yanzu tashi zaki, ki ɗan lallaɓa ki zo mu je ku ɗan gaisa da abokaina. Wani ɗan iskan kallo ta yi masa ta ce, "Ka ga mai kuɗi, ni ba wani mu gaisa da abokanka ko mene ba. In za ka je ka sallami abokanka ka je ka sallame su, don ni ba inda zan je." Haba Zara, me haka? Mijinki ne fa. Yanzu duk wata magana da kika gaya masa wacce ta yi masa ba daɗi ba, Allah zunubi zai rubuta miki. Don Allah ki tashi ki je, ku gaisa da abokan nan nasa. Gaisuwa da bata fi ta minti 5 ba, za ku yi ki dawo gida, ki dawo ɗaki, cewar Saudat tana daɗa rarrashin Zara. Wallahi ba dan shi zani ba, dan ke zani. I to na yarda mu je, ki je dan ni ɗin. Haka suka tashi suka fito, amma fa mayafin nan nata a kafaɗa yake, bata rufe fuskarta da shi ba. Suna shiga ta samu kujera ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta ce, "Barkanku da zuwa." Kallon kallo suka kamai, wanda kuwa ya santa dama bai yi mamakin yin hakan ba. A amarya, barka da zuwa. Ya amarci, ya taro? Cewar abokan gaba ɗaya suka haɗa baki suna gaya mata haka. Taro alhamdulillah, taro ya watse, sai dai ku na ga har yanzu ba ku watse ba. Wani daga ciki ya ce, "A'a amarya, ya za a yi mu watse ba mu rako ango mun baki amanarsa ba?" Amana? Sai ku san wanda za ku ba wa amanarsa, amma ba ni ba. Ta tashi za ta tafi. Saudat ta kuma riƙo hannunta ta zauna tana matse mata hannu, suna haɗa ido ta ɗan yi mata alamun da kar ta tashi. To amarya, mu za mu tafi, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da ƙazantar ɗaki mai albarka. Ta ce amin. Suka zube abubuwan da suka zo da shi daga a hannunsu suka tashi suka tafi. Tashi mai kuɗi ya raka su, yana jin wani ɓacin rai a zuciyarsa da ba da shi da ta yi a gaban abokansa. Suna fita ya fara ba su haƙuri. Wani ya ce, "To, ai daman mai kuɗi an gaya maka kai ne baka yadda ba, don haka yanzu ga fili nan ga mai doki, sai a je a yi ta yi, sai kai ta zaman haƙuri. Allah ya baka haƙuri kuma Allah ya baka haƙurin jurewa. Mu mun tafi, Allah ya bada sa'a, sai da safe." Bayan ya raka su ƙofar gida ya fito ya sa Saudat ta ce ita ma jira take yi akwai wanda zai zo ya ɗauke ta. Bata gama rufe bakinta ba ta ji wayarta ta fara ringin, ta ce, "To Zara, ni zan tafi. An zo ɗauka ta, don haka don Allah don Annabi duk abin da na gaya miki ki yi amfani da shi. Kar ki biye wa son zuciya, duk waɗanda kika ga kina tunaninsu a kwararo ba ta ke suke yi ba. Don Allah ki rungumi wanda yake yi don ke. Kya yi da wani, don Allah je ki sai da safe," faɗar Zara. Haka ta tafi tana mamakin yadda aka yi Zara har ta iya canzawa lokaci ɗaya. Da Zara ba haka take ba, Zara mai kunya, magana ma wuya take mata, amma yanzu Zara ta fetsare gaba ɗaya, idanunta a wanke yake tar. Tana mamakin yadda aka yi Zara ta koyo wannan ɗabi'un. A haka ta shiga cikin motar ya ja suka fice daga gidan. Mai kuɗi matsowa i jikin Zara ina, "Amaryata, kin sha ƙamshi, wannan lallen fa ya yi miki kyau. Wa ya yi miki shi? Amma ba ƙaramin kyau ya yi miki ba." Bata kula shi ba har ya kamo hannunta yana shafawa a hankali. Sabida ita kanta ta san a cikin halin da take ciki wani daɗi da take ji, bata yi masa musu ba, ba kuma ta hana shi taɓa hannun nata ba. Bin zanen lallen yake yi yana shafawa yana lumshe ido. Yana jin wani farin ciki a zuciyarsa, yau Allah ya mallaka masa Zara da yake shan baƙar wahala akan ganin ta ma, ballantana su yi magana da ita.
Yau ga ta a gabansa a matsayin mallakinsa, sai yanda ya yi da ita. Hannun ya kai wa kiss yana ka, amma zanen lallen nan ba ƙaramin tafiya i da ni ba. Kansa ya kai cikin wuyanta yana sansano ƙamshin turaren jikinta. Ya limshe ido a hankali ya ce, "Wannan turaren fa Zara ba ƙaramin daɗi ne da shi ba, ai iya wannan turaren naki sai ya sa ni in zauce in fita daga cikin hayyacina." Murmushi ta yi ta ce, "Ka ga, dan Allah ni ka tashi zan kwanta." Ya ce, "Za ki kwanta kuma? Ai ya kamata ki tashi mu yi addu'a mu gode wa Ubangiji." Da ƙyar ya yakice ta ta tashi, suka yi alwala, suka yi sallah, suka gode wa Ubangiji, ya yi addu'o'i mai yawa akan samun zaman lafiya tsakaninsu. Bayan sun gama, a gabansa ta ɗauko kayan bacci ta saka, ko kunya babu ta ce, "To ni zan kwanta, sai da safe." Ya ce, "Zara, ba za ki tsaya ki ɗan ci wani abu ba?" Ta ce, "Ni ba yunwar da nake ji, sai da safe." A cikin zuciyarsa ya ce, "Za ki yi ki gama nema wallahi duk abinki, wannan daren ba zan bari ya tafi a banza ba. Sai na fanshe duk ɓacin ran da kika ɗura mini a baya." Shi ma wankan ya yi, ya sako rigar bacci, ya zo ya kwanta daga bayanta. Yana ya rungume ta gaba ɗaya, wani ji ta wani yar abubuwa sun tsirga mata tun daga tsakar kanta har zuwa tafin ƙafarta. Wani abu take ji yana mata yawo a cikin ɗan bashanananta, gaba ɗaya ta fara fita daga cikin hayyacinta iya rungumar da i mata. Hannunsa ya kai kan na shanunta wanda suka ciccika masa hannu gaba ɗaya. Ta ji ta daɗa zaucewa, ya fara shafa kan a hankali yana wani yi mata wasu maganganu a kunnenta. "Zara, ke ce farin cikina, ke ce muradina. Ina so in sha zumarki, ki bani zumarki in sha in ƙoshi. Ina so in ɗanɗani in ji yanda zumarki take. Don Allah ki ba mu haɗin kai mu raya wannan daren. Mu kasance cikin farin ciki da annushuwa da bawa kanmu nishaɗi. Don Allah Zara." Yana magana yana daɗa mulmula kan na shanunta wanda suka cika masa hannu gaba ɗaya, ji yake wani taushi kamar wata auduga ya riƙe. Gaba ɗaya shi ma ya fita daga hayyacinsa, ji ta wani abu yana zungurinta a baya. Daɗa mannewa ya daɗe da jikinta, ai bata san lokacin da ta juyo ta haɗe bakinsu guri ɗaya ba. Tana tsotsa, gaba ɗaya shi ma fita yayi daga cikin hayyacinsa. Yana jin wani daɗi yana ratsa masa har cikin ƙwaƙwalwarsa. Hannunta ta kai kan abin da ta ji yana zungurinta, ta sa hannunta a ciki tana lailayawa tana danna kan ƴar tsaguwar tana mulmula ta. Wani nishi da isaki, kai ka ce wanda aka shaƙe ake neman ransa. Gaba ɗaya sun fita daga hayyacinsu, in banda gurnaninsu babu abin da kake ji. Hajiya Zara mai cewar sai ya raina kansa ba za ta taɓa bashi kanta ba. Sai ga ta ta dawo tana neman agaji, tana neman taimako. Bakinsa ya sa kan ɗan bashanananta yana lasa, yana suɗa, yana zuƙe ruwan da yake fitowa daga ciki. Gaba ɗaya ta fita daga cikin hayyacinta. Cikin zuciyarta take cewa, ka ce shi ma mai kuɗin ɗan duniyar kansa ne, ya iya bi da mace. Gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Bakinta ta kai ita ma kan bananarsa wacce take a miƙe ƙanƙam, ta kafa bakinta kai tana kaiwa da komowa tana tsotse ruwan da yake fitowa daga ciki. Gaba ɗaya in banda gurnani babu abin da yake. Kan ki ce me, sai jin wani abu ta ya cika mata, jin wani ruwa ta ya cika mata bakinta fam. Daga bisani ta ji bananar ta yi laƙwas, ta koma kamar ba wacce take yanzu a miƙe ƙanƙam ba. Murginawa i gefe yana fitar da wani numfashi mai sauti yana, "Allah ya shi miki albarka Zara, iya wannan da kika yi mini ya sa har na samu nutsuwa, ina ga kuma na shiga can cikin duniyar daɗinki." Juyowa ta yi da sauri ta ce, "Wai kai me kake nufi? Ba dai har ka yi ka gama ba? Ai yanzu kuma alhamdulillah Zara, sai dai gobe kuma idan Allah ya kai mu." "Gobe? Ni dai wallahi tallahi baka isa ba. Ya za a ka tayar min da hankali kuma ka bar ni a haka?" Juya bayansa ya ce, "Ni wallahi na gaji." Ai kuka ta saka masa tana, "Dan Allah dan Annabi mai kuɗi ka yi haƙuri ka biya min buƙatata. Wallahi ka kalli ba ka gani inda ɗan bashinana na yake ta zuzul ina yawo. Wallahi in baka yi min ba ba zan iya bacci ba. Dan Allah ka ɗan yi min ko da kaɗan ne. Dan Allah ka rufa min asiri." Haka ya ringa ya juya ya rabu da ita ya ce, "Kin ga, dan Allah ki yi bacci, ni ma na gaji. Ki bacci, in ya so da safe duk Abin da za a yi a yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. To masu sauraro, kada ku manta da.